Daga hannun Bilkisu Muhammad Turi. Inda take ce, malam, menene hukuncin kazar da aka zuba mata kwan jimina amma ta kyankyashe na agwagwa?
To, kaza a zuba mata kwan jimina ta kyankyashe na agwagwa, wannan laifi ne. Muhalli shahid ma za mu ga cewa muka koma cikin nasi, ana yanke mata hukunci ne daidai da na yaron da aka aike shi da goma goma guda biyu ya siyo magi da gishiri, amma da ya je shi inda zai siya ya manta wace goma ce ta magi, wace goma ce ta gishiri. Na'am.
To, tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun Nafsanji. Inda yake cewa menene hukuncin wanda ya je lahira ba tare da ya mutu ba?
To, mutum ya je lahira ba tare da ya mutu ba, na farko dai baya halatta a mashi zaman makoki. Sannan kuma na biyu, baya halatta a tashe shi daga baccin da yake, a bashi ya bacci saboda mafarki yake. Na'am.
To, tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun Jaddadi ne ba. Inda yake cewa malam, menene hukuncin shinkafar da ta dahu ba tare da ruwa ba?
To, idan muka koma cikin Kitabun Dumuji, za mu ga inda Imamu na ya magana akan haka, kuma shi ya tafi ne akan cewa baya halatta a zuba mata miya ko wani sinadari balle ma a ci. Na'am.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun Ado Gwanja. Inda yake tambayar malam, wai shin ya halatta mutum ya auri kanwar yayar kanin makociyarsu bayan sun rabu da ɗan uwan baban kanin kakan mai unguwar garin garinsu?
Ban gane ba.
Eh, to ni ma dai ban gane ba.
Yawan fashin baki.
Gashi a rubuce, ana gafarta malam. Ai shi
Kai ka rubuta wannan tambayar.
Allah, sako ne inda na kowa
Kai ka rubuta ta kai.
Allah ya
A idan duniya za ka tona min asiri.
Allah, ni kaina na yi tunanin da zaman ƙasa a tambayar.